To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da kwashe jama'a daga filin jirgin saman Kabul a daidai lokacin da shugabannin Taliban ke komawa gida daga gudun hijira. Gwamnatin Najeriya ta sanar da rusa babban kamfanin mai na ƙasa NNPC a wani ɓangare na yin gyara ga harkokin man ƙasar. Shugabannin Taliban na ci gaba da komawa Afghanistan daga gudun hijira. Yayin da suke ƙara jaddada ikonsu a ƙasar, mutane sun nuna bijirewa nan da can a birnin Jalalabad da ke gabas. Tsohon shugaban da aka hambara Ashraf Ghani ya samu mafaka a daular ƙasashen Larabawa bayan ya tsere daga Kabul ran Lahadi. Ga Ahmed Abu Abdullahi da rahoton Lyse Doucet kan rashin tabbas ɗin da ake fuskanta game da makomar Afghanistan ɗin.
Jama'a na ci gaba da fargaba sosai a filin jirgin saman Kabul, birnin da ke cikin yamutsi. Da ƙyar suka gujewa wuraren binciken kan hanya da 'yan Taliban suka kakkafa a kan babbar hanyar da ta nufi filin jirgin. 'Yan Afghanistan da yawa sun ce an ratsa da su, suna aika saƙonnin neman agajin gaggawa ga ƙasashen duniya. Ba a jima da aiko min da waɗannan saƙonnin ba. A yanzu 'yan Afghanistan da 'yan ƙasashen waje na samu suna isa filin jirgin. Ana sa su a jerin sunaye masu yawa a wannan gagarumin aikin kwashe jama'ar. Kowa da kowa na gab da sake rayuwa komai shekarunka. Birtaniya na daga cikin ƙasashe masu yawa da ke yin iya ƙoƙarinsu don taimakawa.
Ko lokaci nawa muke da shi don gudanar da aikin don kwashe mutanen da ya kamata mu kwashe? Hakan ya danganta sosai da wasu abubuwan da suka fi ƙarfinmu, irin su yanayin tsaro da salon 'yan Taliban. Muna aiki ne bisa la'akari da kwanaki ba makonni ba. Don haka dole mu kwashe dukkan mutanen.
Sun koma ƙasar. Shugabannin Taliban da suka hada da Mullah Baradar, ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙirƙiri Taliban, a halin yanzu mai shirin zama shugaban ƙasa. Zangon farko wata komawa mai sosarai zuwa Kandahar a kudanci, mahaifar ƙungiyar Taliban ɗin, a halin yanzu sun kafa wata gwamnati. Waɗannan hotuna da aka wallafa a shafin Twitter na Taliban sun nuna wani tsohon shugaban ƙasa Hamid Karzai yau a Kabul yana tattaunawa tare da ɗaya daga cikin shugabannin Taliban mafiya ƙuruciya, Anas Haqqani, ɗan shekaru 26, iyalin da ake alakantawa da ƙungiyar Haqqani, wadda ake zargi da wasu munanan hare-hare akan fararen hula Afghanistan. A halin yanzu wannan matashi ɗan Haqqani ya kasance a matsayin mai shiga tsakani da shugabannin siyasar da ba su tsere ba. To amma wasu 'yan Afghanistan har yanzu na bijirewa sauyin. Wata zanga-zanga yau a birnin Jalalabad na gabashin ƙasar. Har yanzu 'yan Afghanistan na makale da tutar ƙasarsu. To amma tsohon tsari ya tafi, 'yan Taliban na tirsasa sabo.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan irin abubuwan da ke faruwa a Afghanistan ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jagoran Mali Kanar Assimi Goita ya yi jawabinsa na farko ga al'ummar ƙasar yayin da aka cika shekara ɗaya tun bayan juya mulkin da ya jagoranta wanda ya kawar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita. Ya ce sojoji ba za su yi zuru suna kallon ƙasar na darewa ba a ƙarƙashin tsohon shugaban, kuma yana shirin miƙa mulki ga farar hula a shekara mai zuwa. Wata kotun soja a Wagadugu, babban birnin Burkina Faso, ta tsaye da ranar shari'ar mutanen da ake zargi da hannu a kisan tsohon shugaban ƙasar Thomas Sankara. Tsohon shugaba Blaise Compaoré yana daga cikin waɗanda aka tuhuma game da kisan. Ranar 11 ga watan Oktoba za a so mai masa shari'a tare da wasu mutanen 12. Najeriya tana ci gaba da fama da matsalolin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Matsalolin sun haɗa da hare-haren Boko Haram da satar jama'a da neman kuɗin fansa da satar shanu da dai sauransu. A kwanan nan gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yi kira ga jama'a da su ɗauki makamai don su kare kansu. To ko me yasa har yanzu gwamnatin Najeriya ta kasa shawo kan matsalolin tsaron? Tambaya kenan da Peter Okoche na Focus on Africa ya yi wa ministan watsa labaran Najeriya Lai Muhammad wanda ke ziyara yanzu haka a Washington.
Ai babu babbar alamar ma da ta nuna Najeriya ta ci ƙarfin yaƙin kamar yadda ake ganin mayaƙan da kansu suna miƙa wuya, suna ajiye makamansu, ana kuma karɓar su a cibiyoyin sauya tunani da aka kafa. Yanzu ma duniya za ta ƙara ganin ƙoƙarin da Najeriya ke yi, duba da yadda Amurka ma da kanta bayan ta shafe shekaru 20 tana fafatawa da kuma kashe kuɗaɗe da suka kai na triliyon da yawa, cikin 'yan makonni kaɗan kawai mayaƙan Taliban suka sake dawowa. Najeriya kuma ai bata ma ga haka ba.
To a yayin da har yanzu Najeriya ke fama da matsalar tsaro, hana kuma zargin gwamnatin ƙasar da neman hana faɗin albarkacin baki, inda a kwanan baya ta hana kamfanin Twitter aiki a ƙasar. Ministan watsa labaran da ya ƙara da cewa don tabbatar da tsaro, gwamnatin Najeriya ba za ta bari wani kamfani ya nemi shiga tsakaninta da al'ummarta ba. To amma kuma masu sukan gwamnatin na cewa ba don saboda tsaro aka haramta Twitter ba, don dai kawai kamfanin ya soke sakonnin shugaba Muhammadu Buhari. Ga martanin ministan watsa labaran Lai Muhammad.
That was what the media chose to believe.
Abinda dai manema labarai ke ta yadawa kenan. Ai babu wanda ya fito ya musanta cewa a lokacin da aka yi zanga-zangar End SARS, Twitter ce ta mara musu baya da gudunmuwar kuɗi. Kuma idan har ka baiwa masu zanga-zangar End SARS kuɗi, har ya kai aka samu rasa rayukan sakamakon zanga-zangar, to ai alhakin rayukan nan na kanka ne baki ɗaya. Kuma ka gani ba hurumin kamfanin wata ƙasar waje ne shiga cikin lamarin tsaron wata ƙasa ba, abinda ba komai suka sani a kai ba.
To the internal security of a country. What they know nothing.
To a Najeriya da da shugaban ƙasa ta ce za a rusa babban kamfanin man ƙasar NNPC a wani ɓangare na sauye-sauyen da ake shirin yi wa harkokin man fetur a ƙasar. Shekarar jiya ne shugaba Muhammadu Buhari ya sa hannu kan dokar yin gyara ga ɓangaren man. A yau ya sanar da kafa kwamitin share fage kan aiwatar da dokar, wanda ministan albarkatun mai Timipre Sylva zai jagoranta. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
Rusa kamfanin man na NNPC dai ɗaya ne daga cikin ayyuka daban-daban da aka ɗora wa wani babban kwamiti da shugaban ƙasa ya kafa domin wato aiwatar da wannan sabuwar doka ta yin garan bawul ga fannin mai a Najeriya. A cewar kakakin shugaba Muhammadu Buhari, Malam Garba Shehu, bayan rusa wannan kamfanin na NNPC za a kafa wani kamfani mai zaman kansa da zai maye gurbinsa, wanda kuma gwamnatin Najeriya take da hannun jari a ciki. Sai dai kuma ya kau da fargabar da ake ta cewa rusa kamfanin zai jawo wato rasa ayyuka a ƙasar, amma kuma ya ce duk da haka za su ci gaba da tattaunawa da 'yan kwadago domin ba su magana ta yadda za su fahimci muhimmancin ɗaukar wannan matakin. Wasu muhimman ayyuka kuma da aka ba wannan kwamitin shine ɗaya, kawar da tallafin man fetur wanda zai sa farashin litar mai ya ɗaga watakila har fiye da ninki ɗaya. Haka kuma akwai batun tabbatar da aiwatar da wata yarjejeniya da Najeriya ta samu hannu ta hana ƙona iskar gas wadda ake fitarwa yayin haƙar ɗanyen mai a riyojin mai a can yankin Niger Delta mai arzikin mai. Wannan sabuwar dokar dai ta maye gurbin dokokin wato inganta ko kuma gudanar da fannin man fetur da Najeriya ke amfani da su tsawon shekaru 50 da suka gabata, waɗanda rashin sabunta su, in ji mahukuntan ƙasar, ya sa an bar ƙasa a baya a wajen harkokin mai kuma ta hasarar kuɗaɗe na biliyoyin daloli.
Tafakin wasanni kuma, a kasuwar ƙwallon ƙafa Arsenal na neman kitse cinikin ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Martin Odegaard kan wajejen dala miliyan 40. Dan ƙasar Norway ɗin mai shekara 22 ya kwashe wasu watanni a matsayin aro a Arsenal ɗin a kakar da ta wuce. A wani gehen kuma, mai yiwuwa ɗan wasan gaban da Chelsea ta sake siyowa, wato Romelu Lukaku, ya yi wasa a karawar da Chelsea za ta yi da Arsenal ran Lahadi. Cristiano Ronaldo kuma ya soki rahotannin da ke cewa wai zai bar Juventus. A rubutun da ya yi a shahin sada zumunta, bai musanta yiwuwar barin kulob ɗin ba, amma kuma bai sha alwashin ci gaba da zama a Juventus ɗin ba. Rahotanni dai na danganta Ronaldo da Real Madrid, Paris Saint-Germain da kuma Manchester City. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.